Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tutorial din namu. Alhamdulillah, bayan dogon lokaci da muka tafi kun ji ni shiru, to insha Allah yau zan yi muku albishir cewa na dawo. Duk wanda yake ƙoƙari ko yake son ya koyi forex trading kamar yadda muka fara a baya, ko kula a baya mun samu matsala da kayan aiki da waye da waye. To yanzu har ga Allah, koyarwar nan da kuke gani, iya kayan aikin da za a yi, kwamfuta mai kyau da waye, sai ka ga abu ne da yake buƙatar a still ma gurin ma da za ka ke karatu kana buƙata in dai abin da ya dace. Su waɗannan matsalolin su suka riƙe mu a baya gaskiya. To sun warware tun farko, amma kuma ni kuma wasu abubuwa da kuma trading da waye. To amma yanzu insha Allah yanzu duk sati akalla karatu biyu zuwa uku za a dinga yi in Allah ya yarda. Kuma duk abin da mutum yake da tambaya zai iya yi a ƙasan comment section. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu yau karatun mu weekly outlook ne. Kafin na tafi hutu na mai alƙawarin cewa za mu dinga weekly outlook, za mu dinga weekly ne, weekly outlook. So wannan insha Allah zai taimake mu. Kallon wannan zai taimake ka wajen ƙarin ka ƙara samun gogewa yadda za ka yi analysis, yadda za ka yi sauran abubuwa dai daban-daban. So kallon wannan zai taimake ka sosai sosai. Kallon wannan zai taimake ka sosai sosai insha Allah. Ina mai tabbatar maka kallonsa zai taimake ka sosai sosai insha Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. So a wannan za mu weekly outlook ne, za mu yi shi akan dollar da GBP da kuma euro. In mun samu lokaci za mu yi na gold da kuma na gold da kuma na GBP, ko kuma na gold ne GBP JPY, saboda na fi trading GBP JPY da gold, amma nakan yi trading ɗin wannan lokaci trade ɗaya dai zuwa biyu a sati. Nakan yi trade ɗin euro da kuma wannan. Kuma as a beginner, waɗannan pairs ɗin da euro da GBP USD da euro USD su suka fi wannan wajen trade gaskiya. Allah Ubangiji ya samu dace. So yanzu wannan monthly ne. Yes, mun sani idan dai za ka yi top down analysis, in dai da gaske kake, to za ka zo daga monthly ne ka fara. Haka ne, mun sani za ka zo ne ka fara daga monthly. So yanzu mu duba mu gani me za mu gani a nan gurin. Monthly ɗin nan namu me ya nuna mana? Kun ga nan gurin muna da me? Muna da fair value gap a monthly. Wannan time frame ne mai nisa, mai tsayi fa, ba wai na yanzu bane ko na wannan. A'a, wannan time frame ne mai monthly. Duk candle ɗaya yana representing ɗin wata ɗaya ne. To kuma shi trade mun san without idan ba tare da ka ba, in dai baka san higher time frame ɗinka ba, so you are not a trader, you are just a gambler. Wannan duka mun sani. Amma kafin nan sai mu fara ɗaukan, sai mu ɗauki dealing range tukunna a gurin nan, ko mu ɗauki dealing range mu gani ko. Yanzu misali mu ɗauki dealing range ɗinmu daga wannan low ɗin zuwa wannan high ɗin. Kun ga already kasuwa wannan fair value gap ɗin tana cikin discount ko tana cikin premium kai. To yanzu misali bayan wannan, bayan order, ba order block nake so na ce ba, bayan wannan fair value gap ɗin da muke gani a nan gurin, ga ta nan, bayan ita fair value gap da aka shiga na monthly, nan gurin kuma muna da order block. Wannan candle ɗin za mu iya ɗaukan sa sai order block. So kun ga idan muka yi haka, wannan candle ɗin is a order block. So kun ga bari mu rubuta OB ko OB na plus ɗin ne, shine in ka sa plus ya nuna maka. Ok, ba zai ma shi ɗau plus ɗin ba. To wannan order block dai mu bar shi. To kun ga wannan order block, ita da GBP da euro USD suna yin saɓanin abin da dala ta yi ne, saɓanin abin da DXY ta yi. To su kuma in ta yi buy za su sell, in ta yi sell za su sell. To bayan wannan kuma fa, wannan kuma kun ga menene? Wannan kuma shine external ɗinmu. Kun ga kasuwa ta shiga internal a wata nawa da suka wuce? Mu ga a January kasuwa ta shiga external, a February gashi nan internal.
Wai gashi nan, tun da ta shiga external, January, February, March, April, duka kasuwa ta rai. Ga kuma internal, ga external ɗin mana, tun da already kasuwa ta shiga internal ko? Ga external ɗinmu shine sell side liquidity ko shine sell buy side liquidity kai mu je, amma duk abu ɗaya ne. To bayan nan kuma yanzu a wannan monthly ɗin nan, me za mu gani kasuwar ta yi a monthly ɗin nan? Abin da za mu ga kasuwar ta yi shine, a bari mu rage wannan duhu, abin zai fi ba mu armashi yadda muke so. Yawwa, kun gani yanzu wannan bayan monthly time frame nan kuma mai muka gani? Nan kuma muna da, idan muka zo muka ɗauka, muna da inversion fair value gap. Za mu yi karatu akan inversion fair value gap nan da kwanaki kaɗan insha Allah. Kun ga wannan inversion fair value gap ne, IFVG, IFVG. To kun ga wannan inversion fair value gap ne. To kun ga inversion fair value gap, ga kuma an shiga, ga inversion fair value gap. Kun ga me kenan? Muna sa ran kasuwar nan za ta sake dawowa ta yi retracement, ta shiga, sai ta dawo ta ɗauki sell side, ba wai direct ba da ba. Mun sani kasuwa tana tafiya. Saboda menene muka ce haka? Saboda idan ka koma, idan ka ɗauki dealing range ɗinka daga wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin, me zai baka? Ga kasuwa tana discount. Lalle lalle muna buƙatar kasuwa dai koya ne ta koma cikin premium sai ta tafi. To muna sa ran kasuwar ta shiga cikin wannan FVG din, sai ta ci gaba da tafiya ƙasa. Wannan shine abin da muke anticipating kenan. To bayan nan kuma ba sai mu koma weekly time frame, tunda mun ɗauki wannan. To a weekly kuma za mu ga abin da ya kamata mu gani. Menene yasa na ce muku za mu ga abin da ya dace? Kun ga yanzu da muka dawo weekly time frame ɗinmu, me muka gani a nan? Kun ga wannan inversion fair value gap ɗin nan ne na daily, wai na monthly. A nan kuma fa, a nan kuma sai ya dawo fair value gap. Kun ga me za mu yi anticipating yanzu? Muna anticipating wataƙila sai an samu sell, sai an samu buy tukunna, an zo an shiga nan, za a sake tafiya. Kun ga wannan za a iya cewa ya shiga fair value gap, amma ba 50% ɗin shi bane, ya ɗan shiga ne sai ya juya. To me za mu yi tunani yanzu a nan gaba? Maybe abin da za mu yi tunani this week ya zo ya mana haka, mu ga wani abu mai kamar haka, sai a dawo sai kasuwa ta yi ƙasa. Wannan kenan abin da za mu yi tunani idan aka shiga aka zo aka ɗauka. Amma target na farko da za mu fara yi yanzu, idan kuka ɗauki nan gurin, ba na son bidiyon ya yi tsayi ne wallahi, amma yanzu idan muka ɗauki nan gurin, kun ga nan gurin an samu market structure shift ko MSS, an samu MSS, market structure shift. Sannan kuma kasuwa ta ci gaba nan gurin. Kun ga order block ne. Kasuwa ta zo nan gurin ta yi respecting ɗin mai, kasuwa ta yi respecting ɗin order block ɗin mu. Kun gani OB, kasuwa ta yi respecting ɗin order block a nan gurin, OB. Kasuwa ta yi respecting ɗin order block. Sai me? Muna sa ran yanzu kasuwa ta shiga nan gurin, amma wannan target ɗinmu na farko da za mu fara nema shine nan gurin, shine nan gurin. Wataƙila kasuwa ta zata ɗauki wannan high ɗin, amma wannan target ɗin da za mu fara nema a satin nan ne da kasuwa za ta iya, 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 kasuwa za ta iya refusing, ta ƙi ɗaukar nan, ta juyo ta yi sell ɗinta, ta ƙi zuwa nan. Kasuwar za ta iya yi, sai mun ga satin mai satin ya bamu. So bayan wannan kuma mai za mu gani a nan gaba? Sai mu koma daily time frame. To idan muka koma daily time frame kuma, menene zai nuna mana? Kun ga muna da volume imbalance a gurin nan. Yanzu idan kuka ga, kun ga kasuwar ta taho za ta yi market maker mai, duk da ba mu zo market maker ba already akwai karatuttuka da yawa a YouTube ɗin nan. Kai dai ka yi subscribe, ku ci gaba da bibiya insha Allah, amma akwai karatuttuka masu yawa. Kun ga yanzu nan gurin mun sake samun wani fair value gap a nan gurin, amma still fa ba a shiga 50% ɗin shi ba, wanda akwai probability a shiga. Amma kuma menene nan? Ga volume imbalance. Kun ga nan muna da volume imbalance.
To wataƙila mu gane a kasuwar, wataƙila kasuwar nan mu ga wani abu mai kama da haka. Idan ta buɗe, mu ga an zo an shiga haka, an tafi, za a iya yin haka, ko kuma mu ga wani abu mai kama da haka, sai dai damar da kasuwar ta bamu, ko kuma mu ga sun zo sai da suka ɗauki wannan, suka zo cikin fair value gap ɗin da muke anticipating, weekly fair value gap da daily, ko mu ga haka. A cikin biyu za mu ga ɗaya waɗannan abubuwa. To haka ake top down analysis. Kaga wannan shine zai baka damar ka ce yes, idan kai wannan ka san mai wannan kai. To sai mu koma 4 hour kuma mu gani, duk da dai ga daily mun gani, mun ga abin da muke sare a daily. To kun ga a daily menene muka sa a H4, menene kasuwa ta sake bamu? Kun ga dai kasuwar nan a H4 ma dai wannan damar da weekly ya bamu da daily shi take bamu. Me yasa ya ce mana haka? Shine bari mu yi zooming sosai mu duba mu gani. Kun gani nan wannan ne volume imbalance ne, volume imbalance still, volume imbalance still dai. Kasuwar nan tana nuna mana za fa ta iya yin respecting din wannan, kawai kasuwa ta ci gaba da ta yi continue da zuwa ƙasa. Gashi abin da take nuna, kun gani, maybe ta zo har nan gurin. Idan kuma ta iya respecting din wannan, to wataƙila mu ga wani abu ya zo kamar haka, an shigo nan, amma gaskiya babu alamar kasuwa za ta koma nan, tunda kasuwar massive sell take yi. So to yanzu tun da ka gano wannan, ka ga sell ce a GBP ko a wai a DXY, dollar index. To sai ka dawo GBP USD, ko kuma sai ka dawo Euro USD. Idan ka dawo Euro USD, the same approach da ka bi a wancan, sai ka dawo monthly time frame. Shi ba za mu duba ba, daga weekly za mu iya farawa, amma mu duba monthly din, tun da wancan ma monthly muka duba. Shi top down analysis. To kun gane a dollar me muka gani? A dollar mun ga kasuwar me muka ga tana yi a dollar? A dollar abin da muka ga kasuwa tana yi, mun ga kasuwa ta zo ta shiga FVG, ko kasuwa ta shiga fair value gap ta da order block. Shi kuma wannan kasuwar iya fair value gap ta shiga. Kun ga wannan an yi sweeping liquidity ne, wannan kuma fair value gap kasuwa ta shiga a nan gurin, monthly kenan, monthly. To ina ne wannan ɗinmu kuma bayan monthly? Kun ga nan gurin shine external ɗinmu, ko za mu iya cewa wannan shine external ɗinmu da za mu fara tunanin ɗauka. An fara kiran sallah, kiran sallah kada shiga karatu, amma ba damuwa, ai za a fahimta, ba zai hana a ji mu ba. To yanzu kun ga gashi external. A bari mu buɗe chart ɗin. Kun ga ina muke tunanin za mu ɗauka? Gaskiya wannan shine, in ni dai yanzu wannan liquidity na farkon nan shi zan fara tunani. Wannan shine ERL na, ba zan yi rubutu ba, amma wannan shine external ɗin da kun ga an kusa ɗaukarsa. To sai mu dawo weekly time frame mu gani shi kuma a weekly ne zai bamu. Kai ne, to kar ka ba mu damuwa mana. Sai mu ga me za mu samu a weekly time frame. Bari network ɗin iya ɗan yi mana issue, sai da muka ɗan tsayar da shi tukunna muka wannan. So yanzu mu dawo weekly time frame. Network ɗin ne sai a hankali. Mu dawo weekly time frame yanzu. To muga idan muka dawo weekly time frame, me za mu gani a nan, ko kuma me za mu yi tsammani a nan gurin? Me za mu yi tsammani a nan gurin? Bari in dawo mana nan mu gani. To kun gani, still kasuwar gashi nan ta tafi, still kasuwar gashi nan ta tafi kamar yadda muka yi analysis din dollar index. Kun ga an samu canjin state delivery da wasu abubuwa, ga kuma fair value gap an zo an shiga. Although dai kaɗan aka shiga fair value gap ɗin nan, akwai probability, tunda akwai sweeping liquidity a cikinsa, akwai probability kasuwar ta zo ta yi sell, ta fara zuwa ta ɗauki wannan 50% ɗin. Akwai kuma possibility ta tafi. To.
Ita kasuwa za ka yi trading ɗinta ne yadda ta so, ba wai kai yadda ka so ba. To kun ga yanzu misali a nan gurin, kun ga me muke anticipating yanzu? Muna anticipating ɗin abu biyu ne: ko dai kasuwan nan daga nan ta shigo nan mu samu, kun ga kenan a wannan satin mu samu sell a da tukunnan next week a tafi, ko kuma me, ko kuma kasuwan nan kawai ta yi retracement kamar yadda dai muke tunani a wancan, ta yi retracement ta ci gaba da tafiya, ta yi retracement kaɗan ta ci gaba da tafiya. To wannan weekly kenan. Sai mu dawo daily mu gani, tun da gashi nan. To a daily kuma me muke tunani? Kun ga a daily gashi nan, a daily kamar dai yadda wancan ya nuna mana. Kun ga a daily za mu iya tunanin a dawo a shiga cikin wannan fair value gap ɗin. Kasuwa za ta iya dawowa ta shiga cikin fair value gap ɗin nan, ko in ce wannan break away gap ne, ba mu zo mun yi magana a kan shi ba, ko ta shigo, already ta shiga cikin wannan order block ɗin ma, ko kuma kasuwar idan ta so, idan smart money suka ga dama su yi pushing ɗin kasuwar ta zo kamar da yadda muke tunani a dollar index, kasuwar ta zo ta yi wani abu mai kama da haka ta tafi. Yanayin goben ne shine zai ba mu possibility me za mu iya yi, me za mu iya yi a daily. To kun ga wannan daily time frame kenan. Ba za mu je weekly ba, za mu je 4 hour ba a wannan, saboda muna da yiwu wannan GBP a ƙasa. Bari mu nuna muku GBP shi ma ku ga yaya me muke tunani a kai. To kun ga dai GBP shi ma kamar dollar ɗin. Bari mu je monthly time frame. Ai, wannan network ɗin me yake nufi da mu ne? To ina tunanin mu haƙura haka sai network, tunda babu network ɗin yadda ya kamata, babu network ɗin yadda ya kamata.